Kuskure ne mutum ya ga wani abu na duniya ya ce wannan bai da amfani. Kuskure ne mutum ya ga wani abu cikin abin da Allah ya halitta ya ce shi bai gane amfanin abu kaza ba. Me yasa Allah ya halicci abu kaza? A'a, ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma illa bil haqq. Duk abin da ka gani a duniya akwai manufarsa ta gaskiya. Ba dole kai ka sani ba tunda ba kai kai ba. An yi shi ne, an yi ka, kai ma ka zo, shi ma ya zo. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Dukkan ku yan kazo na zo ne, da ku da dabbobi da tsuntsaye da sauran halittun duniya duka. Shi bai gama sanin haƙiƙanin kai waye ba, kai ma ba za ka san haƙiƙanin shi waye ba. Ba wanda ya san haƙiƙanin sai Ubangiji mai gaskiya. To shine ma'ana wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Wannan mun faɗa ne saboda tambihi akan ko da wani bincike zai sa ko a kimiyyance ko na ba a gano wani abu, ba a gano amfanin shi ba, ba a gano, a'a, duk abin da ka gani a duniyar nan akwai amfaninsa da hikimar da ta sa Allah ya kawo shi. Ba abin da Allah ya kawo waste, ba abin da Allah ya kawo kuma haka kawai sai ya gane kamar bai da amfani kawai saboda shi yana aikin haka kawai sai ya tara daga baya ya kwashe. Kamar yadda wasu ke cewa, me yasa Allah zai halicci duniya kuma daga baya ya rusa ta? Wannan ba asara ba ce? Wannan duk rashin hankali ne. Bil haqq, to shi yayi kayansa, shi ya ga dama ya rusa. Wannan rusawar ita ma gaskiyar ce ai, saboda a nuna maka za a iya, kuma a nuna maka an fi ƙarfi. Tun da aka iya rusa abin da ya fi ƙarfin ka, kai ma za a iya rusa ka. Duk wanda ya zama haka, kaga dole sai ka sallama masa. To su kuma wannan nan ayoyin, wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun, su ba za su musu amfani ba. Amma kai da zai maka amfani sai ka gane ma'anar da gaskiya kuma da manufa Allah ya halicci komai.